Amma da Allah kafin kai tambaya, ka ji abin da muka sa?
Eh, na ji abin da kuka sa.
To, da Allah wannan kiyasin da shi Malam Sagiri yayi, ka yadda da shi? Mu ya kiyasta mu da kafirai.
Na yarda da shi, amma bai yi magana ku kafirai bane ba. Na yarda da abin da ya faɗi.
Ka yadda da abin da ya faɗi?
Mm.
To ba matsala, tunda ka yadda, kana ji?
Eh.
Zan bi ka gaba gaba. Mu da Allah abin da muka faɗi akan wa muka faɗi?
Akan wa?
Akan wa mu muka faɗi abin da muka faɗi da ya kiyasta mu da kafiran? Kaga ko wannan ya yadda.
A kai amfani da kalmar kafirai.
A'a.
Inda ma ka iya maido abin da ya faɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da Allah suwaye suka aibata annabawa? Kafirai ne ko musulmai?
Wannan siyasi kai ne ka kai wannan kalmar can ka
Eh, ba matsala, ba mu amsa ai. Suwaye suka aibata annabawa?
Malam, ni da na kira ya kamata
Musulmai ne suka aibata annabawa ko kafirai? Kaga shi yasa ba ma fahimtar juna da ku. Ku ji tsoron Allah. Musulmai ne suka aibata annabawa ko kafirai? Ba mu amsa.
Eh, Malam Alkanawi.
Dan Allah, ba Malam Alkanawi ba, ba mu amsa dan Allah. Musulmai ne suka aibata annabawa ko kafirai?
Ni wanda nake shawaran ka fa.
Ba wai da kake sauraro na ba, ai cewa kai ka yadda da abin da yayi. To kaga dole mi ma tambayoyi ai. Dole kuma ka kare tunda ka yadda. Ba mu amsa da Allah, musulmai ne suka aibata annabawa ko kafirai? Ina jin ka.
Tun ainihi ma na ce ina da tambaya.
Musulmai ne suka ai kana ji? Ai kana ji?
Ni ne da tambaya, ba kai ba.
Da a ce kana ji baka ce ka yadda da abin da yayi ba, to wallahi da ba zan yi ma wannan abun ba. Amma tunda ka yadda, kana ji, to dole ka amsa abubuwan da abin da ka yadda da shi ya jibinta. Yanzu tambayar ka muka yi, musulmai ne suka aibata annabawa ko kafirai?
Wannan duka kai ne Malam Sigiri bai.
Kun ji ko? Kaga wannan son zuciya ne. Kaga shi wannan ya yadda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, wallahi ban taɓa tsammanin za a samu wanda zai yadda da wannan kiyasin ba. Ga wani ya yadda. Kai, ga wani ya yadda da wannan kiyasin. Ya ce wai bai kiyasta mu wai da kafirai ba. Kuma ni masa tambaya, abin da aka gaya wa annabawa, musulmai ne suka gaya wa annabawa ko kafirai? Ya ƙi ba da amsa. Kuma ya ce ya yadda da abin. To kaga wannan shine ainihin ƙungiyanci fa. Ka yadda da abu ba ka iya kara abu. Wannan shine ainihin ƙungiyanci, kuma haramun ne. Ka yadda da abu ba ka iya kara abu, wannan shine ainihin ƙungiyanci wallahi. Shi yasa nace ban taɓa ganin waɗanda suke ƙungiyanci ba wallahi irin ku. Ka yadda da abu kuma ba za ka iya kare shi ba. Gashi amma tambaya, musulmai ne suka gaya wa annabawa wannan abun ko kafirai? Ba mu amsa.
Wannan abun da ka kawo babu ma shi.
Kaji wai wannan abin da na kawo ya babu shi. Amma gaskiya kana ji? Gaskiya ka ji tsoron Allah. Amma yanda zami tsaya, tun da ka ce babu shi, da Allah maimaita abin da Malam Sagira ai ya faɗi, na baka dama. Maimaita kowa ya.
A'a. Ai Malam Sagiru a
Maimaita abin da kana ji za a gane ai yanzu za a gane gaskiya. Maimaita abin da Malam Sagira ai ya faɗi dan girman Allah, na yi shiru, maimaita.
Ai ba ma sai na maimaita abin da ya faɗi.
A'a, dole ai ka maimaita tunda ka ce abun babu shi ai. A'a fa, dole fa ka maimaita. Kaji ko bai ma san abin da Malam Sagirin ma ya faɗi ba. Kawai kungiyanci ne ya kawo shi sai ya kare ƙarya. Yanzu dai mun baka dama tunda ka ce babu abin.
Yanzu me Malam Sagiri ya ce? Ai na danna, maimaita abin da ya ce don mu gane ba ƙungiyanci ne ya kaka ba. Ka zo ne ka kara abin, ka ji abin da aka ce. Dan Allah maimaita abin. Me Malam Sagiri ya ce? Maimaita, ana jin ka, na yi shiru, maimaita.
Wai da ce huɗubar da Malam Sagiri ya tana nan online ba.
Ba huɗubar da ya ba, abin da na danna. Kaga ƙungiyancin zai bayyana ko? Abin da na danna zaka maimaita, ai na danna.
Dai wannan kalmar mara kuke amfani da shi danganta wa mutane kungiyanci.
Kaji ko? Kaji ko? Kaji ko? Bai ma faji abin da Malam Sagirin ai ya ce ba, kawai tsaba tsananin kungiyanci ne. Wai irin wa'annan ne za su kalli wai ɗan izala su ce wai yana yin ƙungiyanci. Ka zo kara abu baka ma ji abun ma da aka ce ba. Baka ji abun ma da aka ce ba, kuma wai ka zo karewa wai ka yarda da abin da aka ce. To yanzu kai me marabarka da mabiyin Shehu Tijjani? Dan Allah ga ya min me marabarku da ƴan ɗariƙu mabiya Shehu Tijjani? Ka zo kara abu ma baka san ma abun ma da aka ce ba saboda san zuciya. Baka ma san abun ma da aka ce ba, wai ka zo karewa ka ce kuma ka yarda da shi. Sannan kuma in ka zo ai ka zagi ɗan ɗariƙa. To ai da kai da ɗan ɗariƙa duk ɗaya ne ai. Me marabarka da ɗan ɗariƙa kai ma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a, gaskiya kana ji, duk da ka gudu sai ka dawo. Duk da ka gudu sai ka da sai ka maimaita abin da Malam Sagiri ai ya faɗi, kowa sai ya gane baka ji ba. Ƙungiyanci ne ya kawo ka ai ka zo ka kara, ka kare cap. Sai fa ka fa ɗauka fa, sai ka maimaita abin da ya faɗi. Bai ma fa ji abin da aka ce ba fa. Ka ɗauka da Allah fa, sai ka maimaita abin da Malam Sagirin ai ya faɗi, ka ce ka yadda. Wallahi ya ƙi ɗauka. Kai, haffa na tashi daga kiransa. Wallahi har na tashi daga kiransa. Wallahi ya ƙi ɗauka, har na bai ma fa ji abin ma fa da aka ce ba fa. Wallahi ya ƙi ɗauka. Tsan ƙara kiransa. Kai jama'a. Bai ma ji abin ma da aka ce ba, wai ya yadda. To me marabarka da mabiyin Shehu Tijjani? Me marabarka da ɗan ɗariƙa? Da wuya fa ya fa ɗauka fa. Bai ma ji abin da aka ce ba, amma saboda ta'assubanci da ƙungiyanci wai ya yadda. An ce kuma ya maimaita abin da aka ce ma ya kasa maimaitawa. Inna lillahi wa inna, wallahi dole mu yi shara cikin tafiyar sunna. Ɗariƙa da sunan sunna ya faƙi ɗauka fa. Ɗariƙa da sunan sunna, ɗariƙa da sunan sunna. To yanzu me marabarka da ɗan ɗariƙa? To duk abin da Shehu Tijjani ya faɗi ya yadda. Me marabarka da shi? Yanzu sai ka ce masa faɗan bida'a saboda rashin kunya ko? Wallahi sai ya ce wa ɗan ɗariƙa ɗan bida'a saboda rashin kunya. Ka ce ka yadda da abu amma ba za ka iya maimaitawa ba, ba zai fa ɗauka ba fa. Ai tun da ya fahimci na haska shi, bai ma ji abin ma da aka faɗi ba, kawai ƙungiyanci ne. Ba zai fa ɗauka ba fa. Malam Sagiru, ga mabiyanka, ga yaranka Malam Sagiru, wallahi irinsu ne suke binka, ‘'yan ƙungiyarka ne. Ba zai fa ɗau. Tsaya mu ƙara kiranka, wannan shine ai na ƙarshe. Yanzu saboda ya raina wa ɗan ɗariƙa hankali sai ya ce masa faɗan bida'a ko? A Malam Sagiri, ga yaranka. A wallahi dole mu ƙara jajircewa, dole mu ƙara ƙaimi, wallahi dole mu yi shara cikin tafiyar sunna.
Ɗariƙa ƙiri-ƙiri. Kawai a baki ne ya bambanta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abinda muka ce ka maimaita abinda Malam Sagiri ai ya faɗi, maimaita kowa ya ji. Me Malam Sagiri ya ce?
Me Malam Sagir ya ce?
Eh, maimaita abin da ya ce, haka yadda da abin, maimaita me ya ce, na baka dama, ana jin ka.
A'a, Malam Karawi, ni ba a wannan gaba ba nake saboda da na kiraye ka.
Ai abin da ya zaunar da ni kenan. Ba wannan gaɓar ba.
Ai kiran da na muka.
Abin da ya zaunar da ni kenan. A'a, tsaya dan Allah. Ai topic ɗina kenan, bugowa kai ka sauka daga kan topic kenan. Dan Allah dai maimaita abin da Malam Sagiri ya faɗi, ana jin ka, me ya ce?
Ni bugowa da na yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ba abin da kake so ba ne zaka shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ba za ka iya maimaita abin da ka yadda da shi ba? Kai fa kace ka yadda da abin da Malam Sagiri fa ya faɗi fa. Kuma ba za ka iya maimaita abin ba kenan, baka san abu ba ka yadda da shi kenan. To yanzu me marbaka da ɗan ɗariƙa?
To.
Wallahi Allah baka da maraba da ɗan ɗariƙa. Baka da maraba da ɗan ɗariƙa. Kawai cewa kai ahli sunna ne a suna. To kaga irin kumalan Sagiru ya kamata ya fara yaƙa mabiyansa kenan. Kaga a suna kai ahli sunna ne, amma a aiki ɗan ɗariƙa ne kai. Ka yadda da abin da Malam Sagiri ya faɗi, amma ba za ka iya maimaitawa ba. Amma a suna kai ahli sunna ne, a aiki kai ɗan ɗariƙa ne. Yanzu dai ka maimaita, ana jin ka, jama'a suna ji, me Malam Sagiri ya faɗi, dan Allah maimaita, na baka dama, me ya ce?
Ka san abin da zaka iya gane
Ni ban san komai ba, maimaita abin da Malam Sagiri ya faɗi. Ai ka ce ka yarda da abin, dan Allah maimaita kowa ya ji, dan Allah. Maimaita.
Eh. Ba wai tambaya ta zaka yi maimaita, a'a ni.
To ai ka ce ka yarda da abin.
Tambaya gare ni.
Ka ce ka yarda da abin, na ji za ka yi tambaya, amma tun da ka furta ka ce ka yarda da abin da Malam Sagiri ya furta ya faɗi ko shine topic ɗin ko, to maimaita abin dan girman Allah.
Bana ma hutar gaban nan ba.
To
ba abin da zaka ji daga gare ni matuƙar baka bar ni ba na tambaye ka abin da ya kawo ni gidanka.
Allah ya kyauta, to Allah ya sa mu dace.
Gaskiya dan saboda ka gani kaman.
To kaga irin waɗannan ya kamata Malam Sagiri ya yaƙa mabiyansa ƴan ɗariƙu da sunan sunna. Kaga wannan ɗan ɗariƙa ne, a aikace ɗan ɗariƙa ne wannan, a suna ne ahli sunna, amma a aikace ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙan Malam Sagiru. To yanzu meye marabarka da mabiya Shehu Tijjani? Yanzu fa saboda rainin hankali wannan sai ya kalli ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya ce masa ɗan bida'a fa. Wallahi saboda rainin wayo wannan sai ya kalli ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya ce masa ɗan bida'a, wallahi mabiyin Malam Sagiru. Ya ce ya yadda da abin da Malam Sagiri ya faɗi, amma ya maimaita abin ba zai iya maimaita ba, kuma ya yadda da shi. Ɗariƙa kenan ai, biɗa kenan ai. In wannan bai zamanto biɗa ba, me to zai zamanto ma biɗa? Ai in wannan abin da kai wallahi in bai zamanto biɗa ba, to babu ma biɗa a duniya. Wallahi wannan abin da kai in bai zamanto biɗa ba, duk duniya babu ma biɗa. Ka ce ka yadda da abu, ka yi imani da abu, amma ba za ka iya maimaita abu ba, kuma ba za ka iya karewa ba. Yanzu sai ka kalli mabiyin Shehu Tijjani ka ce masa ɗan bida'a ko? A mu fa kana ji, in baka maimaita abin da ka yadda da shi ba wanda Malam Sagiri ya faɗi, baran saurare ka ba. Sharaɗin duk
abin ka iya dora ni ba saboda doran abin da kake so. Ba saman doran abin da kake so ka ji daga gare ni ba ne za ka yi dora ni.
Waye ya ce ka ce ka yadda da abin da Malam Sagiri ai ya faɗi?
Ta in yi magana a wannan.
Waye ya ce kai ka ce ka yadda da abin da Malam Sagiri ai ya faɗi? Waye ce ka ce ka yadda? Ka san ba za ka maimaita mana ba, ka san ba za ka iya karewa ba, ka ce ka yadda. Ba zai fa iya maimaita ba, wallahi ɗan ɗariƙa ne, wallahi ɗan ɗariƙa ne. Ɗariƙan Malam Sagiru da sunan sunna, wallahi ɗan ɗariƙa ne. Don wannan aikin 'yan ɗariƙa ne.
Ba abin da ke sa ka zamanto ɗan ɗariƙa sai aikinka. Ba wai suna ba ne, aiki ne. Karatun da Malam Sagir ya kamata ya yi muku kenan, bai yi ba, amma ya tafi ya yi wani karatu. Yanzu wannan fa saboda ya raina ɗan Tijjaniya hankali, sai ya kalli ɗan Tijjaniya ya ce masa ɗan bida'a. Wannan da ya imani da abin da Malam Sagir ya faɗi, amma ya maimaita abin ma ba zai iya maimaita ba, ya kara abin ma ba zai iya karewa ba. Wa'annan za mu bari suna da awas sunna? Wa'annan a wallahi sai mun yi shara, wallahi sai mun yi shara. Yanzu ma muka fara, wallahi sai mun yi shara. A kai imani da abu, ka yadda da abu, amma maimaita shi ma ba za ka. Kenan kawai kai makauniyar biyayya kake yi, taqlidul a'ma kake yi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan ba sunna ba ne. Shi yasa nace kaga masu cewa ƙungiya da kungiyancin nan, wallahi sun fi kowa yin kungiyanci. Kaga ta bayyana ko? Kun ga ta bayyana kiri-kiri ko? Wallahi na faɗi, sun fi kowa yin kungiyanci. Shi yasa nace ma sun raina ka kai ɗan izala, su kalle ka su ce wai kai kana kungiyanci. A ka yadda da abu, ka yi imani da abu, amma ba za ka iya kare abun ba, ba za ka iya maimaita abun ba. Kuma kana kallon yan ɗariƙu ka ce musu yan bida'a. A ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, wallahi kun cutar da sunna, wallahi kun cutar da sunna, wallahi kuma kuna cikin cutar da sunna. Wallahi, wallahi kun cutar da sunna, kun cutar da Ahlus sunna, kuma kuna cikin cutar da mu wallahi. Waɗannan to Allah ya kyauta. Haka za mu ta haska ku saboda a ganku, wallahi haka za mu ta haska ku. Ga wani nan yayi kira, wallahi wannan saboda to kaga Malam Sagira nan wata ɗariƙa shi ya kafa. Eh, wata ɗariƙa shi ya kafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ne ya kira. Wancan fa ba zai iya maimaita ba, ai ya ma gudu ma ya sauka, yaron Malam Sagiri ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, irin wannan ƙazaman cikin tafiyar sunna, irin wayannan masu dattin cikin tafiyar sunna, irin wayannan ƴan ɗariƙun cikin tafiyar sunna, irin wayannan wata ɗariƙa ce fa suka kafa mana kawai fa. Ka yadda da abu amma ba za ka iya maimaita abu ba. Ka yadda da abu kuma ba za ka iya kara abu ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafinsa I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa, ya ce wa amma wujubu ittiba'il qa'il fi kulli ma yaquluhu min ghairi dhikri dalilin yadullu ala sihhati ma yaqulu falaysa bisahihin. Yace fa inna hadhihi almartabata martabatu nabi sallama allati la tasluhu illa bihi. Yace amma wajabcin bin mai magana cikin duk abin da yake faɗi ba tare da ya kawo dalili da ke nuni kan ingancin abin da yake faɗi ba, ba tare da ya ka dalili ba, kuma dole a bi shi, Ibn Taymiyyah ce ba daidai ba ne. Yace wannan matsayin Annabi Muhammadu ne, kuma wannan matsayin baya dacewa da kowa in ba ga Annabi Muhammadu ba. To wannan shi a wajensa wannan matsayin ya dace da Malam Sagiru. Wannan matsayin na Annabi Muhammadu ya dace da Malam Sagiru a wajen mabiyin Malam Sagiru. Wannan matsayin na manzan Allah a nan wannan ya sa Malam Sagiru, ka yadda da abin da ya faɗi, ba za ka iya maimaita abin ba, kuma ba za ka iya kara abin ba. Malam Sagiru kasa a matsayin Annabi Muhammadu.
Inna lillahi wa inna. Wai kuma ka kalli wani ka ce masa wai ɗan ƙungiya yana ƙungiyanci. Kai. To yanzu me marabarka da ɗan Tijjaniya? Me marabarka da ɗan Tijjaniya dan Allah? Suna ne kawai. Shi yasa muka gaya Malam Sagiru fa, ba wai suna ne illar ba, aiki ne shine illar. Yanzu kaga wannan a aikace ɗan ɗariƙa ne. Wannan a aikace ɗan ɗariƙa ne, a aikace ɗan biɗa ne wannan, amma a suna ahli sunna ne. A suna ahli sunna ne, amma a aikace ɗan ɗariƙa ne. Ya yadda da abin da Malam Sagiri ya faɗi, amma ba zai iya kara abin ba, ba zai iya maimaita abin ba, kuma ya yadda da shi. Kaga wannan a aikace ɗan ɗariƙa ne, a suna ahli sunna ne. Shi yasa muka ce wa Malam Sagiru, illar fa ba wai suna ba ne ba fa, illar aiki ne. In zaka kwan dubu kana kai ahli sunna ne, a aikace kuma halayyar yan biɗa kake, sunanka ɗan biɗa. Ko zaka rubuta sunna a goshinka, wallahi ɗan biɗa ne kai. Kaga yanzu Malam Sagir ya sa a matsayin Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ne duk abin da ya faɗi, ka gane baka gane ba, za ka iya maimaitawa ba za ka iya maimaitawa ba, za ka iya bayani a kai ba za ka iya bayani ba, dole ka yadda da wannan abin. Shi ne ma shaida cewa ka yadda manzan Allah ne. Shi ne wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gazgata manzan Allah cikin duk abin da ya ba da labari, ba Malam Sagiru ba. Shine abu na farko, ta'atuhu fi ma amara, yi wa manzan Allah biyayya cikin duk abin da ya umarni. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gazgata manzan Allah cikin duk abin da ya ba da labari in dai ya faɗi. To yanzu Malam Sagiru ka ɗauka kasa a matsayin Annabi Muhammadu, kuma sai ka kalli wani sai ka ce masa ɗan biɗa saboda rainin wayo, sai ka kalli wani sai ka ce masa ɗan ɗariƙa saboda ka raina shi, sai ka kalli wani ka ce masa ɗan biɗa saboda kun raina mutane hankali. Amma ka yadda da abu ba za ka iya maimaitawa ba, ka yi imani da abu ba za ka iya kara abu ba. Wannan matsayin wallahi matsayin Annabi Muhammad ka ba Malam Sagiru. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, hakan nan al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗi a cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, yace wa amma wujubu ittiba'il qa'ili fi kulli ma yaquluhu min ghairi dhikri dalilin yadullu ala sihhati ma yaqulu falaysa bisahihin. Yace fa inna hadhihi al-martabata martabatu nabi sallallahu alaihi wasallam allati la tasluhu illa bihi. Yace wa amma wujubi ittiba'il qa'ili, yace wa amma wujubu ittiba'il qa'ili, amma wajabcin bin wanda ke magana, dole ka bi shi ka yadda da abin da ya faɗi, fi kulli ma yaqulu, cikin duk abin da yake faɗi, min ghairi dhikri dalilin, ba tare da wanda yake magana ya ambaci dalili ba, yadullu ala sihhati ma yaqulu, wanda dalilin ke nuna ingancin daidan abin da yake faɗi. Yace fa inna hadhihi almartabata, yace wannan matsayin fa martabatin nabi, matsayin manzon Allah ne, shine ka ba wa Malam Sagiru. Yace allati la tasluhu illa bihi, wanda irin wannan matsayin ba ta dacewa ga kowa sai ga Annabi Muhammadu. Shine in ya faɗi ka gane baka gane ba, zaka iya maimaitawa ba zaka iya maimaitawa ba. Da kun ɗan yi min haƙuri, wallahi na kusa gamawa. To Allah ya kyauta. Hai, ba zai iya maimaita ba, ya yadda ya yi imani yana kai, amma ba zai iya maimaitawa ba. Wallahi cewa ya yadda, cewa ya yadda, amma ba zai iya mai. Kaga wannan ɗan ɗariƙa ne, Gaskiya ɗan ɗariƙa ne, amma ku bar shi ai mu tambaye shi. Ɗan ɗariƙa ne gaskiya. Gaskiya ɗan ɗariƙa ne wannan. A nan ku bari nan mu tambaye shi da Allah, anya ko wannan ahlus sunna ne? Ku tsaya yayi magana da kansa. Wannan ɗan ɗariƙa ne wannan. A wannan ɗan ɗariƙa ne da Allah, wannan ɗan ɗariƙa ne. Malam Sagiri ya buɗe sabuwar ɗariƙa. Ɗariƙan Malam Sagiri yake wannan, ɗan ɗariƙa ne gaskiya. A ahlus sunna, a ahlus sunna baya irin wannan abu. Idan ba za ka ɗauka ba za mu tashi fa, amma dai mun haska ka. Ya ƙi ya ɗauka, mun haska ka wallahi. Ya ƙi ya ɗauka, amma mun haska shi. Ya ƙi ya ɗauka. Suna nan fa da yawa, suna nan da yawa. Yanzu wannan ne zai kalli ɗan ƙungiyar Izala ya ce yana ƙungiyanci. Wai da Allah kuma ‘yan Izala kuna irin wannan dan Allah? Malamin ku ya faɗi abu ba za ku iya maimaita ba amma ku yadda. Malamin ku ya faɗi abu ba za ku iya karewa ba kuma ku yadda. Da Allah kuma kuna irin wannan. Kaga wannan bid'a ce a aikace. Bid'a ce a aikace. Wannan shi ya kamata Malam Sagiru wallahi ya yaƙa wannan mummunan abin, dan wannan bid'a ce, ɗariƙa ce da sunan sunna. Shi yasa muka ce wa Malam Sagiru tashi zan yi. Ta wannan ɗan ɗariƙa ne gaskiya, ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙan Malam Sagiri ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da Allah ɗan uwa, kai ahli sunna ne?
A babban magana, ni ka ɗauke da su.
A'a to A'a, kana ji, wallahi abin da kai ya firgita ni.
Ko rage ku.
Ka ce ka yadda da abin da Malam Sagiri ya faɗi amma ba za ka iya maimaitawa ba.
A'a, sai dai ko Malam Sagiri ya hirgita ka, amma ba ni ba.
A'a, kai ne ka firgita ni. Shi ma ya firgita ni gaskiya, dan yayi abin da ni ban taɓa zaton zai ba, amma kai kam ka fi firgita ni.
A shi dai ya hirgita ka.
Yanzu ba ka ce ka yadda da abin da Malam Sagiri ai ya faɗi ba, ba ka faɗa ka ba?
Eh.
Dan girman Allah me ya ce?
Ina da irin wannan fahimtar. Ina da irin wannan fahimtar ta Malam Sagiru.
Yawa, to dan Allah maimaita abin da Malam Sagiri ya ce, maimaita me ya ce?
A Malam Alkanawi, ni na kiraye ka ne da muka tambaya.
Gaskiya kana ji? To shikenan, na yadda za ka yi min tambaya da sharaɗi. Sharaɗin shine maimaita abin da kace ka yadda da shi wanda Malam Sagiri ya faɗi. Na sama wannan sharaɗin, maimaita sai kai tambaya.
Ka ji inda na tsaya. Amma na ga kana ta zuwa kana zauwa kana cewa wai an kasa maimaita abin da ya waɗi. A ya waɗi deja.
Maimaita to sai kai tambaya me ya ce?
A ba aiki na ba ne ba. Ba zan maimaita muka ba. Sai
Allah ba zai iya maimaita ba, wallahi ɗan ɗariƙa ne. Na rantse da Allah ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙa. To ƴan uwa masu albarka, kamar yanda kuke gani, kamar yanda kuke gani ƴan uwa masu albarka, kamar yanda kuke gani, kamar yanda kuke gani ƴan uwa masu albarka, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kai jama'a, kai jama'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta to, Allah ya kyauta. Wato an ɗan samu matsala ne na network, da Allah ku ɗan yi haƙuri, ku ɗan yi haƙuri, an samu matsala ne na network, amma yanzu na ga yayi. Wato akwai abubuwa gaskiya na ban tausayi wallahi.
Ku yi haƙuri. Abin da ya sa kuka ga muna magana a kai kuma muke cikin damuwa, saboda daidai gwargwado mun san wahalar karatu. Mun san wahalar karatu. Mun san kuma ciwon karatu. Saboda gaskiya sai da muka taɓa bid'a. Ina ganin yayi yanzu haka. Na ce abin da ya sa kuka ga muna damuwa shine mun san darajar karatu gaskiya, ko da ba mu yi da yawa ba, kuma mun san wahalar karatu, ko da shi ma ba mu yi da yawa ba, kuma mun san darajar sunna wallahi, saboda mun yi bid'a. A kuma muka zo muka fahimci sunna. To da haka mun san daraja da kima na wannan sunna. Mun san daraja da kima na wannan sunna. Da Allah idan ana ji na ai magana, saboda kada sai na gama. Duk da yake cewa ba na duba comment, amma tsaya in ɗan duba yanzu na gani ana ji. Idan ana ji sai na ci gaba. Idan ana ji sai na ci gaba. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ku ɗan yi haƙuri. Idan ana ji sai na ci gaba. Ku ɗan yi haƙuri. Idan ana ji sai na ci gaba. Mun san daraja da kima na wannan sunna. Yawwa, ana ji. To shi yasa gaskiya kuka ga muna ta magana a kai, muna ta batu a kai, kuma muna nuna damuwanmu game da abin da ake na ɓarnata ta, game da abin da ake na ɓata ta. Ka iya samu wanda shi bai san bid'a ba, bai taɓa yin bid'a ba, ba lallai ne ya ji irin damuwar mu da muke ji in ana ɓata sunnar ba. Ba lallai ne ya ringa jin haushi da muke ji in ana ɓata sunnar ba, saboda shi bai san kishiyarta ba, bai ɗanɗani kishiyarta ba. To don haka mu mun fi shi sanin matsayinta da ƙimarta da darajarta wallahi, saboda mun yi ɓatan sai da muka ɗanɗana sannan muka fito. To a gurguje wani ƙiyasi na ji Malam Sagiri yayi, kamar yadda na faɗi ni wallahi bana bin fejinsu, wallahi bana bin fejinsu. In ka ga na ji wani abu, to irin waɗanda suke goyon bayansu ne, waɗanda ba ɗalibai ba, waɗanda ba su san darajar karatu ba, ba su san zafin karatu ba, ba su san ƙimar karatu ba, ba su san wahalar karatu ba. Idan suka je suka jiyo su, suka ji sun yi wani abu wanda abin nan ɓarna ne fa, sai su zo su yaɗa, ana halakar da al'umma da wannan abu. To mu kuma in muka ji dole mu fito mu bayani. Kuma yanda nake faɗi, guraren mu da muke shiga, inda muke zuwa, saƙo-saƙo da muke shiga mu yi da'awa, irin su Malam Sagiru ba sa shiga. Akwai wani abu da zan faɗi a yanzu. Kaga duk wannan abin da ake ta yi, su ce kaza izala kaza izala kaza. Surutun ku yana ɗan shigowa nan. Duk wannan abin da ake na kaji suna izala kaza izala kaza ko kaza ko kaza, mutum kana garinka ta yi baka taɓa tashi daga garinka ka je wani gari ba, ta yi baka taɓa fita daga arewa ka je kudu ba, ta yi baka taɓa barin ƙasarka ka je wata ƙasa ka zauna ba.
Kifin rijiya ne kai. Ta yiwu a unguwar kuma, ta yiwu a local government ɗin kuma baka taɓa ma fita ba. Kawai sai dai ka hau kan mimbarinka a nan ka faɗa abin da ka ga dama, ka yi magana akan abin da baka da ilimi a kansa, ka zagi waɗanda baka san darajarsu ba saboda baka haɗu da su a wani waje ba, baka san ƙimarsu ba, baka san irin aikin da suke ba. Kawai ka zauna a masallacinka kana zagin su. To daidai gwargwado ni na je ƙasashe na zauna. Daga cikin ƙasashen da na je na zauna, kaga na zauna a Nijar, a Niamey. Na zauna a Soni Markaz kusa da Giran Marshi. Ina da ɗalibai a Nijar, kuma ina da malami a Nijar wanda na zauna na yi karatu a gabansa. Kuma ina da ɗalibai da na koyar a Nijar, a Niamey. Kaga na zauna a Kwatano, na yi da'awa a Kwatano, na yi neman kuɗi a Kwatano, na zauna a Lagos, na yi sana'a a Lagos, na yi karantarwa a Lagos, na yi da'awa a Lagos. Sannan na zauna a Ghana, na yi karatu a Ghana, kuma na koyar a Ghana, ina da ɗalibai a Ghana. To da haka wani bai taɓa barin garinsa ba. Wani bai taɓa zuwa wani masallaci ma ya yi khutuba ba sai masallacinsa. Daga nan yake zagin mutane, daga nan yake aibata mutane, daga nan yake ƙoƙarin badda a mutane, ba abin da ya sani. To kaga irin waɗannan suna magana ne ba bisa ilimi ba, ba bisa ƙa'ida ba, ba su san abin da suke magana a kai ba. Kuma wajibi ne kafin kai magana akan abu ka san shi, saboda al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Mu koma, zan danna muku abin da Malam Sagiri ya faɗi. Wallahi na ji takaici, kuma na ce in ba a yi wasa ba Malam Sagiru aka takura shi, to wallahi zai ɓaro abin da zai yi da na sani, ahli sunna su yi da na sani, sa'annan jahilai su ɓata ta sanadiyar wannan abin. Akwai wani kiyasi da yayi, akwai wani kiyasi da yayi ba hanya ma. Ana zagin jahili ko ana jahiltar da jahili, ya ɗauko abin da arna suke gayawa annabawa, ya ɗauko abin da kafirai suke gayawa annabawa. Ana jahiltar da jahili, ya ɗauko abin da arna suka gaya manzan Allah. Ana jahiltar da jahili, ya ɗauko abin da ‘yan bid'a suka gaya wa malaman sunna, yana so ya kiyasinsa da wannan. To kaga daga ji, duk ɗalibin ilimi in ya ji to ya san cewa tabbas Malam Sagir yana da ƙillatul hasila gurin sanin me kiyasi, gurin sanin yanda ake kiyasi. Don wannan kiyasin kwata-kwata bai hau, bai ma kama hanya ba. Wallahi da na ji sai da na yi takaici. Amma ku bari in ɗan sa muku ku ji. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Amma abin akwai ban tausayi, akwai ban mamaki, akwai ban takaici. Tsaya mu gani, ku yi haƙuri, tsaya in sa muku ku ji. Kai, ku yi haƙuri da Allah, za ku ji.
Bambanci, amma kafin mu shiga ainihin bayanin bambanci, akwai wanda ya kamata mu lura da shi. Yana daga cikin ɗabi'a da hali na mujirmai tun farkon zamani har zuwa rana mai kamar ta yau, su riƙa laƙaba wa mutane jahilci waɗanda suke husuma da su. Wannan daga cikin ɗabi'a su ce tun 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 tuni na mujirmai. Idan suna gasa da mutum, ko suna samun saɓani da mutum, ko suna ja'in ja da mutum, To kafin in za su yi magana akan abin da ake magana a kai, to sai sun ƙoƙarin jahiltar da wanda suke zuwa da shi. Wannan ɗabi'a ce ta mujrimai tun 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 tun, kadiman wa hadithan, kadiman wa hadithan. Kuma waɗannan abubuwa sun zo ma Qur'ani ya haikaito mana da yawa daga cikin waɗannan abubuwa. Kai, mujrimai ma ba ma kawai su ce mutum ma jahili ma, suna annabawa ma ba su tsira ba. Annabawa ma na Allah wanda ake musu wahayi, ilimin su duk na wahayi ne, su ba su tsira daga irin wannan tuhuma ba. Mujirmai suna tuhuma su da abubuwa da yawa, da jahilci, wasu ce ma mahaukata ne, wasu ce wawaye ne. Tun zamanin da annabawa duk an faɗa musu wannan, su Annabi Nuhu, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, su Annabi Isa, Annabi Shu'aibu, duk annabawa za ka samu mushrikan zamanin su, mujirman zamanin su suna sifata su da sifofi na aibantawa. Domin me? Dalilin da yasa suke haka saboda su rage kimar su a idon mutane, a daina karɓar maganar su. Ita ce manufarsu. Har aka zo zamanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kanshi manzon Allah ai bai tsira ba. Me suka ce masa? Sun ce masa mahaukaci ne. Manzon Allah ma suka ce masa mahaukaci ne. Suka ce masa sahabbansa wawaye ne. Qur'ani ya kai mana, ya haikaito mana wannan a cikin suratul Baqara: wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, na aka ce musu ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, ma'ana sahabbai, ana magana sahabbai na zamanin manzo Allah. Kalu, sai su ce, anu'minu, yanzu kuna son mu yi imani, kama amana sufaha, kamar yadda waɗannan wawaye suka yi imani. Suka wautar da sabon manzo Allah saboda mai sun yi imani. Annabi Musa, me Fir'auna yake masa? Me yake masa? Yace inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Wannan annabin, wannan mazan da aka tura muku mahaukaci ne, mahaukaci ne. To kaga annabawa ba su tsira ba daga sawa, daga sa munanan laƙuba daga mujirman zamanin su. Haka sahabbai ba su tsira ba daga sa munanan laƙuba daga kan mujirman zamanin su. Haka nan ma ɗan baya su ma haka suke yi. Su Shehu Islam Ibn Taymiyyah, me ba a kira shi ba? Su Shehu Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, me ba a kira shi ba? Duk na kuma ta samu su a can su jahilai ne, ba su abin da suke yi. Har zuwa zamanin mu ne yanzu za ka samu akwai waɗansu in suna saɓani da malaman da wasu malamai na sunna, sai su rabta musu.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, Malam Sagiru. Tab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tab. Tab. Ƙiyasi yayi. Ƙiyasi yayi. Tsaya in fitar mana da arkanul qiyas a cikin maganarsa. Ƙiyasi yayi. Arkanul qiyas guda huɗu ne. Akwai al'aslu, akwai alfar'u, akwai al'illa, akwai kuma hukumul asli. Al'aslu cikin maganar shi Malam Sagiru, annabawa, hadda Annabi Muhammadu a ciki shine al'aslu. Yazo yana tabbatar da asulu har ya zo kansu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duk asulu ne.
Alfar'u wanda yake karewa wanda aka ce wa jahili shine alfar'u. Al'illa shine wannan abu da aka gaya wa annabawa, irinsa aka gaya wa wanda shi Malam Sagiri ya zo karewa, shine illa wacce ta haɗa asulu da far'u. Hukumul asli shine wannan abu da aka yi haramun ne, kafirci ne, ba daidai ba ne. To shine hukumul asli, shine yasa akan far'u. Wannan ƙiyasin ya munana wallahi, wannan ƙiyasin bai hau kan doron ilimi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alfar'u yana da shurut, alfar'u yana da shurut kafin ma a haɗa shi da aslu a bashi hukumul asli, yana da shurut alfar'u. Yanzu wanda Malam Sagiri ya ce wai malami ne, kaga aka ajiye Malam Sagiru ya kare cewa wannan malami ne, wallahi ba zai iya ba, wallahi ba zai iya ba, wallahi ba zai iya ba. To ballantana ma har a haɗa shi da annabawa, ballantana ma har a haɗa shi da manzanni, saboda suna da'awa shi ma da'awa yake. Ballantana har a haɗa shi da irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ballantana har a haɗa shi da su Muhammad bin Abdul Wahhab. Kai, wannan kiyasin ya munana wallahi. To yanzu mu kuma mu ya kiyasta da kafirai, mu ya daidaita da kafirai mu. Shi kuma wanda ya zo karewa ya haɗa shi ya kiyasta shi da annabawa. Mu kuma mu ne a kafirai. Eh, mu ne a kafirai, ya haɗa mu da kafirai, ya haɗa wancan da ya zo karewa da annabawa da su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da su Muhammad bin Abdul Wahhab. Mu kuma ya haɗa mu da kafirai. Ina muka haɗu shine mun faɗi abin da kafirai suka faɗi. Eh, kaga yayi kiyasin mu da su kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan kiyasi ya munana wallahi. Kai, anya kuma Malam Sagiru ya san hatsarin inda ya jefa kansa kuwa? Ya san hatsarin wannan abin da ya ku anya kuwa? Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A to shikenan, mu je tunda ya kiyasta mun karɓa tasliman jadaliyan. Annabawancan da aka gaya musu abin da aka gaya musu, shin an gaya musu ne a bisa haƙƙi ko zalunci ne, ba su cancanta a gaya musu aka gaya musu ba? Duk mai imani, duk mumini zai ce abin da aka gaya wa'yancan annabawan an gaya musu ne ba bisa haƙƙi ba, ba su cancanci a gaya musu ba. Abin da aka gaya wa kuma wanda kake karewa ya cancanta a gaya masa, ya cancanta a gaya masa. To ya za ka ƙiyasta abin da kafirai suka gaya wa annabawa ba bisa haƙƙi ba da abin da kuma aka gaya wanda kai ka zo karewa, kai ƙiyasinsa da annabawa? Me annabawa suka faɗi? Malaman can da aka gaya musu me suka faɗi? Shi kuma wannan da ka zo kake auna shi da annabawa da malaman me yake faɗi? Gaskiya ya kamata in zo in wa Malam Sagiru karatu akan kiyasi gaskiya, na kuma karanto masa qawadihul illa irin su al-mutabaqa, Irin su al-istibsar, irin su fasadul wada'i, irin su fasadul i'tibar, irin su al-qalb, irin su al-mujib. Ya kamata in zo ne wa Malam Sagiri karatu akan kiyasi, na karantar da shi arkanul qiyas, na karantar da shi shurutul asl, na karantar da shi shurutul far, na karantar da shi masalikul illa, na kuma karantar da shi shurutul illa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wallahi da za a haskawa Malam Sagiru munin abin da ya faɗi da munin ƙiyasin da ya yi, wallahi ƙila gobe sai ya fito ya ce ya janye. Mu ka ƙiyasta mu da kafirai, ka ƙiyasta mu da 'yan bida'a, shi kuma ka ƙiyasta shi da annabawa da malumanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, zan zo ne karatu akan kiyasi, gwara mu ringa raddi wanda ƴan uwanmu ɗalibai za su ringa amfana. Ma dai wannan na fito muku da kiyasin ne tsayin sa number waya. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Amma kam akwai barna, na rantse da Allah akwai barna. Tab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, a kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan kiyasi ya munana, wannan kiyasi ya munana. Tab, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, ina wuni, ina gajiya?
Ina gajiya, ya gida, ya ibada? Kaga ina ta hada gumi haka, ai dole ne yi gumi gaskiya, dole ne gumi. To Allah ya Kai.
A dole kai gumi. Malam, wato shi Malam Sagir abin nashi ya fara cintira gaskiya, wato kuma kwata-kwata bai kamata a ɗaga mishi kafa ba. Saboda idan aka ɗaga mishi kafa akwai wanda suke da shi maganganu, duk da dai na san asalin maluma na wannan majalisin wallahi ba sa mara saboda yanzu gaba ɗaya huɗu shi a Malam Sagir ta koma ya rinka kare shi Jamilu ne da sauransu. Yanzu wannan kiyasi da ya yi, wala akwai tsabar rashin tsayawa a zauna a tattauna da zuciya kafin magana ta fito. Yanzu wannan abubuwa da ka jero mishi na maganar sharaɗi na kiyasi da sauransu nan, wala malam karka ba wani abu ba ne, a'a, kwata kwata shi haka yake kawai, bai san su ba ne kawai, yana fitowa ne yana magana. Sannan yanzu aka ɗauki maganar nan aka lafta a kan shi, yanzu a ce maluma da suke mashi Jamilu raddi, inda akwai maluma guda uku a majalisin ai suna ciki, kuma ba wai sun fasa ba ne, suna yi, kuma a yau din suka ga kuskure suna fitowa suna magana. Yanzu su in kuka zo, saboda za a saka a cikin su dan hadda kai sunan ka ma ya kira karara, kun ce ma shi Jamilu jahili. Har yanzu Malam Sagir bai fito ya tabbatar da cewa ba jahili ba ne, gashi makaryaci, har yanzu bai taɓa yin magana akan ƙarya da ya karere da yake mutane ba, ga jahilci, kuma bai taɓa fitowa ya ce shi Jamilin nan yana kuskure ba har yanzu, sai dai ya fito ya ɗaure mishi gindi kaza kaza da sauransu. To yanzu ku kun ce mishi jahili, kun ce miki a wace me yake da suna, su sun ce mishi bashi da hankali. Shi kuma a gefen shi Malam Sagiri da ya zo ya magana yan izala, ya ce yan izala yan bid'a ne. Yanzu malam, da ku da kuka faɗa mishi Jamilu wannan magana, da shi da ya ce ma yan izala yan bid'a ne, wane ne ya kamata a ce mishi babban mujrimi?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni wallahi ka san abin da ya tayar min da hankali?
Na'am.
Kiyasin mu dai da kafirai.
To ai yanzu shine ai maganar malam. Yanzu yayi wannan kiyasi ya mai da ku kafirai da sauransu, to ya ce kuma mujrimai.
Shi yanzu Jamilu ba ai ba a ce mishi dan bid'a ba.
Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ba kafiri Amma ku yanzu ya ce ku yan bid'a, ya ce muku kafirai, wane ne ya zama asalin mujrimi?
Kai jama'a.
To kaga wannan magana kan shi fa take koma fa, saboda kwata kwata wallahi Malam Sagiri bai tsaya ya duba abin yadda ya kamata ba.
Kai.
Wallahi kuma malam, kamar yadda ka faɗa ka ce
Wallahi wannan abin ni ya faɗa ga min hankali fa. Yanzu mu ya kiyasta mu da kafirai.
To kuma ya koma ya zaman shi, wai kuma wannan wai ce ta Juma'a. Ni na rasa yadda ake wannan ta zama kudubar Juma'a, wallahi malam.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Tsaya mu ɗau wani.
Allah ya sa ya gyara.
To inna lillahi wa inna ilaihi. A'a, ai sai dai ya je karatu ba da Sagiru, ba wai ya gyara ba. A'a, ya gyara. A haka ake kiyasi. Ƴan uwanka ahli sunna ka kiyasta su da kafirai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi kuma wanda kake karewa ka kiyasta shi da annabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a. To Allah ya kyauta. Zan tashi kafin in zo in yi karatun nan. Na dai dan haska muku don ku ga munin abin da yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi da na ji wannan kiyasin, hankali na fa ya fa tashi fa. Mu ka kiyasta mu da kafirai, shi ka kiyasta shi da annabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dan tsaya, ina zuwa saboda yawa, ina zuwa saboda dan a ringa ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da zuwa.
Sannan Mala Alkanawi, a kuma ɗawainiya da aiki da ake ta yi.
To wallahi alhamdulillah, Allah ya karɓa mana, ya azurta mu da ikhlasi.
Amin amin, Mala Alkanawi, yanzu ina shiga Facebook ne daga ana ta wannan, nace to bari in kira in mu gaisa, in yi fatan alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi, nagode dan uwa.
A muna godiya gaskiya, abun yau na ga kai ma ya kiɗima ka sosai.
A wallahi abin ya kiɗi to to an kiyasta mu da arna da kafirai.
Malam, abun ya koma kuma Wallahi malam.
Shi kuma an kiyasta shi da annabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Malam, abun fa ya fara fita daga karatu fa.
A to ai daman can ai ba karatu ba ne dama. Ai tun asali ba ya fara fita ba, in ma kace ya fara fita to daman ya shiga karatu ne sai yanzu yake ma fita. Daman can fa ba fa karatu ba ne ba fa.
Gaskiya ba karatu ba ne malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kai.
Yanzu mu yanzu di ya kiyasta mu da kafirai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi. Shi kuma wancan ya kiyasta shi da annabawa.
Malam, ba Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Illa shine abin da suka yi mu ma, abin da arna suka yi mu ma shine muka yi, shine illar. Kai.
Subhanallah. Malam, kaga duk maganganunka da kake faɗa ya fito fa. Wallahi malam, duk abubuwan da kake faɗa cikin karatuttukanka na baya gashi nan yana ta fitowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a.
Allah ya kiyaye malam.
Amin. Wallahi abin ni dai ya fara tsorata ni. Ga wani dan uwa yana kira. Abin nan fa ya fa fara tsorata ni, ku ya haƙuri wallahi. Wallahi abin nan ya fara tsorata ni ni dai kam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga wani dan uwa yana kira.
Mu yanzu nan ya kiyasta mu da kafirai. A illar da ta haɗa mu tsakaninmu mu da kafirai, mun yi irin aikin kafirai, amma fa wayancan kafirai annabawa suka yi wa.
Assalamu alaikum ya ce.
Kai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kai jama'a.
Ina maka fata na gari ya ce.
Ni ma ina ma fatan alkhairi dan uwa.
Ina ce gaskiya muna godiya da wannan abun da yake nuna mana. Wai malai, wai shi wannan malam Sagiru malam, wai yayi sisa da ahlus sunna ne ko kuma son zuciya ne yake wannan abun, ko kuma ko ya tuke ne malam?
Wallahi kana ji, gaskiya rashin karatu ne da kuma jahilai da suke bin sa, shine kawai abin da zaka ce masa, amma dai yana da ƙoƙari gaskiya.
Kuma ne yanzu na ƙoƙarin sa yake a haka.
A
Yanzu kowa ya kuma ya gane ne malam.
To mu dai ya kiyasta mu da kafirai. Ya kiyasta wanda yake karewa da annabawa. Illa kuma shine aikin da muka yi irin aikin kafirancan ne. Su annabawa suka yi wa. To Allah ya kyauta. Allah ya sa to ya gane, amma dai dole mu ringa haska wa jama'a dan ma su san inda aka dosa.
Wayar da kama suna yake malam. Wannan gaskiya, wannan malamin gaskiya malam ya tafiye kawai. Wallahi son zuciya da son wani ya sa ya tafiye wallahi malam baya ganin kowa wallahi in ba abin da yake sai da ra'ayi masa ba gaskiya.
To za mu haska wa jama'a kam su gani duk abin da ya za mu haska jama'a su gani har jama'a su gane, sai mu ajiye shi mu ci gaba da aikin da muke tun asali.
Ina ganewa wallahi.
To Allah ya kyauta.
Wannan abin ai sai bata mana sunna, irin wannan su suke bata mana sunna, sai ana zagin mu wallahi sai.
Gaskiya dai.
Allah ya shirya yau.
Amin.
Allah gode.
Jazakumullahu khairan. Mun
Wani
Kai, kai, Malam Sagiru, Malam Sagiru, Malam Sagiru. Anya ka, Malam Sagiru yayi mana adalci, ka kiyasta mu da kafirai. Shi kuma wancan ka kiyasta shi da annabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Anya kuwa wannan kiyasi kam ya hau kuwa malam. Kai, ni abun fa ya dan fara dan tsorata ni wallahi. Kai, ah, zan fa tashi, zan tashi, zan zo ne karatu akan kiyasi gaskiya. Sai ahlus sunna sun fahimci yadda ake kiyasi, zan zo in yi karatu akan kiyasi. Kai, to Allah mun tuba. Mu yanzu Malam Sagiri da arna ya kiyasta mu, shi kuma wanda yake karewa ya kiyasta shi da annabawa. A to Malam Sagiri da ka kafirta mu kawai ma kenan kawai, ai ka kafirta mu kawai ma ka huta. Tunda ai aiki ne, in dai mun yi abin da arna suka yi wa annabawa, ai kawai ka ce mu kafirai ne kawai a wuce wajen. Kawai ka ce mu kafirai ne kawai a wuce wajen ai. Wallahi gwara ka kafirta mu kawai ka ce mu kafirai ne kawai yafi sauƙi. Amma ka kiyasta mu da kafirai, shi kuma wanda ka zo karewa ka kiyasta shi da annabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kiyasin ya munana wallahi. A da na fa saurara wallahi sai da na ƙara saurara. Zan tashi kaga har yanzu irin yaranka da suke kira yanzu ban ga wanda ya kira ba, ko duk ba sa nan ba sa ji, ko sun tsorata ne da lamarinka. Malam Sagiru, sun tsorata ne da lamarinka, su ma sun ji abin ya fi ƙarfin kansu.
Ka kiyasta mu da kafirai, shi wanda kake karewa ka kiyasta shi da annabawa. Abinda wayancan kafirai suka yi shine mu ma abin da muka yi wa shi ma wanda kake karewa. Shi yanzu ka haɗa shi ɓangaren annabawa, mu kuma yanzu ka sa mu a ɓangaren kafirai. To amma su kafirai sun cancanta a ga sun su kai annabawa sun cancanta daman kafirai su gaya musu wannan abin? Sun gaya musu ne akan haƙƙi dama? Da hannu za mu zo mu faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. A wala har yanzu yaranka ba su kira ba. Su ma abin ya fara fin ƙarfin kansu gaskiya. Wallahi har yanzu ba su kira ba Malam Sagiru. Waɗanda kace idan na ga za su ƙure ni sai in sauke su, har yanzu ba wanda ya kira ko guda ɗaya. Kuma akwai jama'a da yawa suna sauraro fa. Kaina fa ya fara ciwo fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala kaina ya fara ciwo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu yanzu Malam Sagiru mu ka hada da kafirai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da
Wa da wa muke magana?
Ana magana da Aliyu Abdullahi.
To Malam Aliyu Abdullahi, muna jin ka.
Ai malam, ba za su iya kira ba gaskiya.
Allah ko.
Gaskiya ba za su iya kira ba ina. Ai malam, ka ci gaba da biya karatu kawai, wannan mutanen haƙyale sai su je can su ta tashancin su.
To amma yanzu ya yi mana adalci da ya kiyasta mu da kafirai mu?
Ai duniya ta kalla kuma ta gane abin da ke wakana. Magana shi ai shi kaga agon iyakan shi ta tsaya, don mai hankali ya zan ba haka ba ne.
Shi kuma wanda yake karewa ya kiyasta shi da annabawa.
To wannan kaga ai kiyasul babil ne. Ba ta yadda za a yi wannan kamantawa ta yi.
Sannan kuma to arna da suka gaya wa annabawa daman a bisa haƙƙi suka gaya annabawa.
Wallahi malam, mun fahimta, duk mun fahimta mu, kuma su ma sun fahimta, son zuciya ne.
To Allah ya shirye su.
Amin sun amin. Sun amin.
Allah kuma ya tsare mu.
Amin sun amin. Allah ya raba mu da zamiya.
Amin. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abun fa ni ya fa fara bani tsoro wallahi. Wallahi abin ya fara bani tsoro. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Sagiru, mu ka kiyasta mu da kafirai. Shi kuma wanda ka zo karewa ka kiyasta shi da annabawa. To Allah ya sa mu dace. Gaskiya sai na yi karatu cikin babin kiyasi. Ina ganin insha Allah zan sa class zan sa gaskiya. Babul qiyas zan ɗauko rauda, Raudatun Nazir ta Ibn Qudama. Ina ganin shi zan zo in karanta babul qiyas a ciki da kuma qawadihul illa da masalikul illa. Gaskiya. To Allah ka keɓo bayi.